Assalamu alaikum. Wannan shine Euro USD da zan yi da ka gane wacce kasuwa kake ciki kuma yadda ake trading ɗinta. So wannan Euro USD ne, in kun ga can January high ne da kasuwa ta bari. To yanzu kasuwa mun ga tana attracting ɗin wajen ne, ko kusa ma ta ɗauki liquidity wajen a kai. Kun ga kasuwan tana trending market ne. Higher high, higher low, higher high, higher low. Sannan yanzu tana higher high. Sannan za ku ga waccan order block ɗin baran saka ta a lissafi ba saboda already kasuwa ta ɗauki kusan full ɗinta. So wannan high ɗin take nema yanzu. Wannan shine muna trending market. Kasuwa tana buying kenan, tana long inda ku duba a kai. So yanzu ka fahimci ina kasuwanka take, tana trending market ne. Kaga akwai wani liquidity take nema ta ɗauka a sama. So yanzu abu ɗaya da zaka fara yi, zaka duba ina naka nemi entry da zaka samu a tafi da kai. So wannan ɗan koma 4 hour chart nawa. Wancan abin da blue ɗin line fair value gap ne na weekly a kai. Wannan kuma shine January high ɗin nan da kasuwa take nema a kai. Wannan line da na saka. So yanzu wannan in za ku duba ku ga wannan 4 hour chart ne, gani ina da wani fair value gap a ƙasan nan da kasuwa ta yi min shi yau Talata kenan. So zan yi consider ɗinsa a matsayin reversal. In kasuwa ta dawo ta yi tapping ɗinsa, zan nemi reversal zuwa wancan level ɗin. Shine first abin da zan fara dubawa a kayan neman reversal zuwa buy side liquidity na January high da nake nema kenan. So yanzu ƙasansa ga wannan bearish candle ɗin shine order block nawa. Bari na rubuta shi shi ma. Yauwa, wannan shine order block nawa. In wannan fair value gap ɗin bai riƙe price ba, ina expecting ɗin wannan ya riƙe mu. So wannan na shigo H1 chart nawa kenan. Inda ku duba area wannan wajen 4 hour fair value gap ɗin, kun ga a 1 hour an yi tapping ɗinta amma bai fi 20% suka ɗauka ba. Wannan muna sa Fibonacci ne in ɗauki in ga kasuwar ina take. Yanzu kasuwa kun ga tana cikin premium ne. To zan nemi sell lokacin da ta shigo cikin discount. Zan nemi buy lokacin da ta shigo cikin discount zuwa wancan high ɗin na January. So nan in za ku duba ku ga area wajen da nake sa abu yanda aka kasuwa ta zo ta yi tapping ɗin abun. In za mu iya cewa ta taɓa kusan fair value gap ɗin mu amma a 1 hour kenan. 4 hour kuma kun ga bata shigo ba a ciki kenan. So yanzu a matsayinka na trader, me za ka yi? Za mu duba nan area da kasuwan take. Kun ga kasuwan tana consolidation ne. Wannan zana shi da rectangle nawa. Wannan kasuwan kun ga tana ta consolidation ne. Tana ta consolidation ne. Suna accumulating order. So a karatunmu na gaba zan nuna mana yanda za mu gane in an samu consolidation sai manipulation, sai a samu kun ga expansion ko distribution ko. So yanzu kun ga muna samun consolidation ne. Muna Asian session kenan yanzu. So yanzu abu na farko da zan fara dubawa, zan duba wasu liquidity ne nake expecting ɗin kasuwa za ta zo ta duba a kai. Kun ga na cire fair value gap da order block a 4 hour. So yanzu zan yi expecting ɗin in kasuwar ta dawo nan in samu buy zuwa wancan fair value gap ɗin. First priority kenan. To second priority kuma yanzu zan yi expecting ɗin kasuwan ko za ta iya dawo mun cikin wannan bearish order block ɗin da take a nan wajen. Okay, bullish order block, sorry, I mean tunda ina neman buying ne a wajen. So zan yi expecting ɗin kasuwa in ta mun tapping zuwa area wajen, in nemi buy opportunity zuwa wancan buy side liquidity na January high da yake sama kenan. So amma zan saka previous day high kenan, high ɗin da aka mun yau Talata, a matsayin shi ma liquidity ne da kasuwan za ta iya zuwa ta ɗauka a kai. So kasuwan ta ɗauki liquidity, zan expecting ɗin reversal zuwa waɗannan PD array da na ciccire ɗin nan a kai, za ku gani. So zan expecting na haka a samu tapping na buy side ɗin, sannan kasuwa return to fair value gap ko order block nawa a nan wajen. In ta mun return a kai, so zan nemi buy opportunity still zuwa wancan buy side liquidity nawa. To definitely dai ina cikin bullish a euro totally a cikin wannan satin gaba ɗaya. So zan nemi scenario kamar haka.
So amma kafin scenario ya nemi, in ka shigo cikin PD array, ta yaya ka gane kasuwar za ta juya maka ko ba ta juya ba a kai? So it is a abu guda biyu. A nan wajen da ku duba, muna da BPR, amma small BPR ne, shine balance price range. Shi ma yana da power sosai, liquidity ne da yake da ƙarfi. An samu two fair value gap, although wannan one hour chart ɗin na fair value gap bara mu kira shi a matsayin fair value gap ba, na kira shi a cikin void, liquidity void kenan, saboda very large imbalance ne a kai. So sometimes mukan yi marking ɗinsa ne da Fibonacci, sai mu cire tsakiyarsa 50% a matsayin nan ne muke expecting ɗin in kasuwa ta zo mu samu asalin reversal zuwa inda muke so mu kasuwa ta kai mu. So zan saka Fibonacci na wajen cire 50% nasa. Za ku ga wannan order block ɗin da bi da ɗaya fair value gap ɗin da ya zama bai riƙe price a baya ba, suna cikin wannan discount price ɗin ne. So amma less probable baran yi consider ɗin su a matsayin high probability ne dawowan kasuwa ba, saboda in da ku duba commitment of traders board namu ya nuna kasuwan is totally bullish, suna pressurizing ɗin buying ɗin ne zuwa wancan wajen. So wannan shine main straightforward consequent encouragement na CE kenan na shi wannan void ɗin. So in kasuwa ta shigo ciki, nan nemi scenario kamar haka ya faru mun. Kasuwa ta zo ta yi tapping ɗin cikinsa, in ta yi tapping, ta yi mun low a smaller time frame kenan, lower time frame irin M5, M1, M3. In ta yi mun wannan low ɗin, sannan a samu failure swing a nan wajen. Aka samu failure swing, sannan kasuwa ta je ta ɗauki wannan high ɗin da ta bari a baya, recent high, ta yi tapping ɗinsa, sannan in nemi return to order block ko fair value gap, shine an samu shifting market structure nawa, sannan sai in nemi expansion a wannan wajen zuwa wancan buy side liquidity da yake sama. So haka za ka yi a matsayinka na trader in kana neman bias na inda kasuwa za ta je ta a kai daga higher time frame zuwa lower time frame. So wannan na muku kamar yadda da ka nemi ina liquidity kasuwa yake. In kasuwar kaga tana trending market ne, so buying opportunity za ka fi nema masu kyau akan selling opportunity. Although za ka samu sell opportunity, amma ka ɗauke su a matsayin counter trade. So wannan wajen ina nuna shi zuwa wancan level ɗin fair value gap ne na weekly da kasuwan take attracting a kai tun last tsakiyar wancan watan in za mu tuna a kai.